Ya kamata ka ringa fahimtar macen da ba ta son ka wanda kake binta da macen da take ja maka aji. You understand? Macen da ba ta son ka ba za ta kira ka ba. Idan ka yi chatting za ta gani a blue, ba ta yi reply ba. Idan ka yi mata text ba za ta yi dawo da text ɗinka ba, ba za ta nuna cewa ta gani ba ko kuma ta yi maka godiya. Idan ka ba ta wani abu ba ta yi maka godiya ba. She don't give a fuck about you. Ba ta damu da kai ba. Duk abin da ka yi na damuwa da ita, ita kuma ba za ta damu da kai ba. Amma mace da take ja maka aji, misali farkon haɗuwanku da ita, za ta ja maka aji ne saboda tana so ka ɗauke ta da muhimmanci, tana so ka nuna cewa tana da daraja a gabanka, tana so ta nuna maka cewa ta fito gidan tarbiyya. Shi ya sa take ja maka aji. Amma mace da ba ta son ka ba, daman ita ba ta son ka. Tunda ba ta son ka, za ta tambaye ka kuɗi ba tsoro, ba shakka, ba kunya. Tana tunanin cewa ba ta son ka. Duk macen da ba ta son ka za ta iya tambayan ka kuɗi farat ɗaya. Idan baka ba da ba ma za ta iya gasa maka magana saboda ba ta son ka. Shi so yana tafiya da kunya ne. Idan mutum yana kunyanka, yana son ka. Duk lokacin da mace ba ta kunyanka, ba ta son ka. Za ta iya tambayan ka komai kuma ba tare da tsoro ba. Idan baka ba ta ba ma, ba ta ƙara ɗaukan wayanka ba. Daman ba son ka take ba. Idan baka ba ta ba, ba ta ƙara maka magana ba. Ƙila ma ta zage ka saboda ba son ka take ba. Kuma ba ta damuwa da abin da zai zo ya faru saboda me? Ta san cewa duk macen da za ta zauna da kai, za ta aure ka, to za ta yi shakkan tambayan ka abu, tana tunanin ya za ka kalle ta. Ita mace ba ta so ta yi presenting kanta a matsayin makwaɗaiciya mai tambayan kuɗi. Aurenka za ta yi. Tana taka tsantsan yanayin yadda za ka ɗauke ta, yanayin yadda 'yan uwanka za su ɗauke ka. So idan tana wannan nuna halinta na son kuɗin, kai ka san 'yan uwanka ma za su sani. So ba za ta yarda cewa ta nuna kanta cewa ita makwaɗaiciya ba ne. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina. A ƙasan hoto na za ka ga YouTube channel.